Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 4. Daram gaban Mariya ya faɗi jan abin da iya take faɗa na ƙarshe. Mutane suka shiga sallar lami. Saraya ta ce, haba iya, haba iya, baki san kukan zuciya fi kowanne ƙuna ba? Gara ke kin yi kukan, ita kaɗai ta san me take ji a zuciyarta. Da can bata ce ya tafi neman kuɗi ba sai yanzu. Dama Allah ya ajalinsa a can zai same shi. Ainan ta mayar da faɗanta kan Sarayya, wanda hakan ya tilasta mata yin shiru. Wasu suka goyi bayan iya saboda makira ce, wasu kuma suka goyi bayan Mariya. Kowa ya san kusan halinta ɗaya da mijinta. Ba sawa ba fitarwa, akwai haƙuri da juriya musamman a zamanta da iya. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, abu 10 da 20, ga raɗaɗin mutuwar mijinta, ga sharrin da iya ta ƙulla mata, wai ita ce silan mutuwarsa, ita ta hura masa wuta ya tafi neman kuɗi. Ta rasa bai ta tsarewa iya take mata irin wannan azababbiyar ƙiyayya, saboda kawai tana auren ɗanta? Abin da ba haka take yi wa sauran surukan ba, kuma dukkansu babu wanda yake mata biyayya da take mata. Kawai dai ta canfa tana cewar ita ce mai farar ƙafa da ta toshe masa hanyar arzikinsa. Shi yasa ya kasa gaba ya kasa baya, gashi ya ɗauki son duniya ya ɗora Mariya, yana matuƙar santa da ƙaunarta. Ko fuskanta iya ta yi sun yi mu'amala aure, ta ga sun yi wanka, to wunin rana haka za ta wuni cikin ɓacin rai da tashin hankali. A wurin iya ta riƙa ƙirƙirar mata laifi kenan tana ci mata mutunci. Ta rasa wannan masifa. Ga uwa uba Ummi, sunan kishiyarta ne da ita, wanda hakan ya sa ta ƙara tsanar Umman. Ga 'ya'yanta sun riƙe ta uwa, abin da ta dama suke sha, amma tana masifar kishi da uwarsu. Washe gari da azahar dangin Mariya suka dira a Jigawa suka zo gaisuwa. Haka zalika Yahaya, yayan Bashir da yake birni, shi ma ya zo ta'aziyya. Ya ji mutuwar Bashir ba ɗan kaɗan ba, abin ya girgiza shi. Dan kaf cikin 'yan uwansa ko wanda suke ciki ɗaya ba sa shirin da suke yi da Bashir saboda biyayyarsa. Yana matuƙar girmama shi. Yana son Ummi, kasancewar sunan mahaifiyarsa ne da ita, marigayiya uwar gidan Malam Hashimu. Ya tara ana ta faɗa da Ummi bata ci abinci ba. Sa'adatu da ba wani shiri suke da Mariya ba, amma mutuwar Bashir da abubuwan da ake ta yi ya sanya wani irin tausayinta ya kama ta. Yahaya ya ga yadda ake fama da Ummi, tana kwance a jikin Mariya, kuma dukkansu ba wanda ya iya cin abinci a cikinsu. Duk da tana tsoron maza sosai da sosai, kuma shi baya yawan zuwa gida, amma ta gane shi. Dan yana kama da babanta sosai, kuma yana ba ta tsaraba idan ya zo. Ya ƙarasa ya ɗauke ta, ya saka hannunsa a nata ya ce, mamana, ki dinga yi wa babanki addu'a, kuma ki dinga cin abinci. Kuka ba zai yi magani ba. Baba ba zai dawo ba ko? Ya mutu wai. Ta yi magana hawa yana zubo mata. Ba zai dawo ba Ummi, amma zai ji daɗi idan kina masa addu'a. Cikin kuka ta ce, na fi son ya dawo. Ya dinga share mata hawaye cike da tausayawa. Sai dai ya yi mamakin yadda iya ke ta hantarar Mariya. Tana cikin alhinin mutuwar mijinta ga 'yan uwanta a gidan, amma iya na ta masifa da nanata ta kashe mata ɗa. Ya dubi iya ce, haba iya, haba iya, da wanne za ta ji? Ya za a yi ta sanadiyar mutuwar mijinta, mijin da suka yi auren soyayya, shekara 7 tare ko sulhu ba a taɓa musu ba. Ki ce kuma ita ta kashe shi? Ga 'yan uwanta a gidan, ai babu daɗi. Yahaya, ni fa nake zaune da yarinyar nan, ni na san abubuwan da take aikatawa. Azabar son zuciyarta ya sanya ta hura masa wuta ya tafi neman kuɗi. Gashi nan ya mutu a banza, yaron nan haƙurin zama yake da ita. Yahaya ya ce, a'a iya, idan na zo fa muna hira da Bashir. A dai bar kaza cikin gashinta, banda tone-tone. Amma batun a ce Mariya ta kashe mijinta ma bai taso ba, dan Allah ki bari ta ji da halin da take ciki. Kasancewar yana da abin duniya domin kuwa lecturer ne shi a Kano, kuma albashinsa da tsoka. Da haka yana iya sha tara ta arziki, a dole ta ja bakinta ta yi shiru. Wasa-wasa magana har waje wurin maza. Iya ta tubure tana cin mutuncin surukarta wai ita ta kashe mata ɗa. Yayan Mariya har cikin gidan ya shiga, ya yi wa Mariya wankin babban bargo. Irin tarbiyyar da aka baki kenan dama Mariya. Irin zaman da kika yi da mijinki kenan? Ki kasa zama da shi a yadda yake, ki hura masa wuta ya tafi ajali ya riske shi? Kuma gashi an ɗora miki, an ce ke ce sila? Mariya kin ɓata wayanki. Wannan ba tarbiyyar gidanmu ba ce. Kuma ahalinsa ba za su taɓa manta da abin da kika yi ba.
Kasancewar yana cikin manyan yayyinta kuma tana bala'in tsoronsa, da haka bata iya kare kanta ba sai kuka. Gashi a gaban mutane dinga mata faɗa. Mariya ta rasa da wanne za ta ji. Iya kuwa ta samu damar ci gaba da ƙulla Mariya sharri a wurin yayanta. Yahaya ya tsawatar saboda ɗan boko ne, ya ce ba zai yiwu a saka Mariya a gaba a cewa ita ta aikata duk wannan laifukan ba. Idan ma haka ne tana matsa masa kan ya rasu, yanzu yana ina? Kuma ai mijinta ne, tana da damar da zai mata duk abin da take so. Ɗakinta ta shiga ta zauna ta yi kuka, ta yi kuka, har zuciyarta ta fara raya mata ko ta kashe kanta saboda ta huta da wannan azabar. Ummi ta zo tana kuka ita ma, dan tunda aka yi mata faɗa nan take taya ta kukan. Ta dinga share mata hawaye tana cewa mama ki yi haƙuri ki daina kuka. Ita kanta yayan Mariya ta san Mariya ba za ta aikata haka ba. Yadda iya ke yi wa Mariya a gabansu ba ƙaramin kula da ita ta yi ba. Sai dai su al'adar gidansu, muddin aka kawo ƙararka daga waje, ba a taɓa goya maka baya, balle kuma a gidan aure. Idan miji gutsurar naman ki yake yana ci, sai a ce wai ki je ki ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari, kowa haƙuri yake. Maryam ta tambaye ta ina Samirinta, ta ga duk babu. Mariya ta ƙi gaya mata, ta shashantar da zancen. Bayan kwanaki 3 da share zaman makoki, 'yan nesa suka watse sai masu shigowa jefi-jefi gaisuwa. Yayarta ta zauna da ita ta riƙa ɗebe mata kewa zuwa kwana 40 a game abin zai yi. Gaba ɗaya Mariya ta gama fita daga hayyacinta. Kai da ka ganta ka san tana cikin alhini. Ko abincin kirki ba ta iya ci. Sallah kawai take iya yi, wanda kansa sai ta yi da gaske sannan take iyawa. Daga kwanciya sai kuka, amma hakan bai sa ta tsira daga tashin hankalin iya ba. Ga kyarar Ummi da take yi kamar ba jininta ba, wanda hakan ya fara tunzura yayan Mariya. Kwanan Bashir 14 da rasuwa, Rabi'u ya zo ya sallama, suka amsa, ya sake musu gaisuwa, ya ce wa iya ina Mariya, ina son zan yi magana da ku ne. Iya ta ce dole ne sai tana nan? In dai abin da ya shafi ɗana ne, gaya mini kawai ina jin ka. Wani irin a gaya miki kawai, ai tana da haƙƙin sanin menene ita ma, tunda mijinta ne. Yaya Maryam ta yi magana a zuciye kamar ta kife iya da Mari, saboda a zamanta ɗin nan ta gane lallai Mariya ta yi zaman haƙuri. Rashin kunya zaki min? Ba wani rashin kunya, magana gaskiya ce ai. Ke Mariya fito za a yi magana. Jiki a sanye Mariya ta fito cikin hijabi ta zo ta samu wuri ta zauna. Suka sake gaisa da Mariya ya yi mata gaisuwa. Sagir ya sallama ya shigo suka amsa masa shi ma ya samu wuri ya zauna. Rabi'u ya ce yauwa dama ni ne masa magana tun yana gida na ce masa ya shigo. Iya kamar yadda kika roƙi in tafi da Bashir Legas ya nemo arziki domin sauka Legas lafiya. Maryam ta ce amma kika ce Mariya ce ta ce lallai sai ya tafi neman kuɗi. A fusace iya ta ce wai ke wace irin mara tarbiyya ce? Ƙarya ne kenan? Matsin da take masa yasa na yi masa magana ya tafi da shi. Maryam ta ce amma ai ba haka kika faɗa ba. Kika sa yayanmu ya dinga ci mata mutunci a gaban mutane. Wallahi ki ji tsoron Allah. Rabi'u ya ce dan Allah ku yi haƙuri ku saurare ni ku ji. Bayan zuwan mu Legas mun fara sana'ar fawa da Balarabe. Kasancewar ba shi da account sai yake tara kuɗi a account ɗina. Ya ce mini Mariya ce ta sai da kayanta ta bashi kuɗin, amma shi a bashi ya karɓa, zai mayar mata da kuɗinta. Don haka ba laifi ya tara kuɗi. Riba kawai kusan 60,000, uwar kuɗinsa da ribarsa da komai kusan 200,000. Basussuka da sauransu duk na biya masa, 140,000 ne suka rage. Mun taho gida da niyyar idan mun zo na cire kuɗin na bashi. A hanya 'yan fashi suka tare mu, suka ƙwace mana kaya da kayan tsarabarsa. Har sun yi gaba ya tashi kafin su ƙarasa barin wurin, shine suka harbe shi a ƙirjinsa. Kan yarsu ya ce kar a raba gado sai an biya Mariya kuɗinta na kayanta da sauran kuɗin da take bin sa. Ya kalli Ummi da ke zaune tana bin sa da kallo, sannan ya kalli Mariya ya ce ki kula masa da Ummi, sannan ki yafe masa. Yana faɗin haka Mariya ta sa tafin hannunta ta fashe da kuka. Ni bai ce komai a kaina ba? Iya ta yi magana tana kallon Rabi'u. Yana cikin magana ya yi kalmar shahada. Ummin dai ya fi nanatawa. Ta share hawayen da ke shirin zubo mata sannan ta ce ba wani zancen tana bin sa kuɗi. Ni ban yi wannan magana da shi ba, don haka ka je ka ɗebo kuɗi ka kawo min. Maryam ta ce a kawo miki kuɗi ki yi mai da su. Ai kuɗi na magada ne, kuma sai Mariya ta gama idda za a raba gado, saboda a tabbatar da babu ciki. Ba dai ciki ba, shekara nawa rabanta da haihuwa. Tun daga wannan mummunar yarinya fuska kamar turotso, bata sake haihuwa ba. Ba haihuwa take ba, don haka bata da wani ciki. Wa sani ma ko Balaraban baya haihuwa. To me kike nufi? Ummun ba ƴarku bace ba? Wai ke matan nan anya musulma ce ke? Kin yi imani da Allah kuwa?
Sagir ya ce, ke malama, kar ki sake ki zagar mana uwa, na gaya miki. Maryam ta miƙe ta ce, na zage ta ɗin, ka yi abin da za ka yi. Azalumar tsohuwa mara imani da tausayi. Ashe ke kika ingiza ɗanki ya tafi neman kuɗi, amma kika saka yarinya a gaba kina tai mata shari? To wallahi dan kanki. Ummi kuma idan ba ƴarku bace, sai ki fita neman ubanta. Nan da nan hayaniya ta ɓarke. Mariya ta tashi tana faɗin, dan Allah ya Maryam ki yi shiru. In dai kuɗi ne ni babu bashi a tsakanina da baban Ummi. Na rasa mijina ma balle abin duniya? Tun ta kabar ma na yafe. A ba Ummi haƙƙinta in ɗauki ‘yata in koma inda na fito, dan Allah. Ta yi magana cikin matsanancin kuka tare da jan hannun Ummi ta tafi ɗaki. Shi kansa Rabi'u ya yi mamakin rashin arzikin iya. Kawai ta ɗora Mariya karan tsana. Ta sake jaddadawa Rabi'u ya kwaso mata kuɗi ya kawo mata. Mai Balaraban ya mutu ya bari da za a tsaya wani rabe-raben gado. Maryam ko da kanta ta tafi tasha ta bada sako zuwa gida akan lalle a cewa yayansu ya zo akwai matsala. Ko abinci ba a basu ba, Maryam ita ta dinga cefane tana ciyar da su. Yayansu Mariya ya dira a garin, sai da iya tai mamakin ganinsa. Maryam ta ja shi ta ce masa akwai matsala ci gaba da zaman Mariya a gidan, dan tana kallon irin zaman da Mariya take yi a gidan. Nan dai ta kwashe komai ta gaya masa. Abin ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba. Wani irin tausayin Mariya ya kama shi. Karan farko da ya ji zai goyi bayan ƙanwarsa. Da haka ya yanke cewa za su ɗauki Mariya da Ummi su tafi. Ya je ya sami iya ya ce mata washe gari da safe za su yi sammako su tafi Maiduguri. Ya so su zauna su ci gaba da gaisuwa ta yi ta kaba a ɗakin mijinta, amma wasu dalilai ya sanya sun yanke shawarar su tafi da ita gida kawai. Iya ta ce shikenan babu laifi. Ta wani fannin Mariya ta ji daɗi za su koma gida. Ta wani ɓangaren kuma tana kewar ɗakinta da mai ɗakin wato baban Ummi. Har take jin anya ba za ta ce a batta a ɗakin nan ba, za ta ci gaba da haƙuri da ita? Kawai don ta dinga ganin gurbin da Bashir yake dabdala? A daren Maryam ta taimaka mata ta harhaɗa kayanta iyaka abin da za su buƙata. Ta ce daga baya a zo a siyar da sauran kaya don ba za su iya dakon kaya zuwa Maiduguri ba. Da sassafe Maryam ta yi wa Ummi wanka, suka yi wanka suka karya. Ummi na ta murna za su tafi su bar gidan nan. Tana fatan Allah ya sa idan sun je can ɗin babu masu tsokanarta ko dukanta. Sun fito Maryam na ce mata ta yi sallama da mutanen gida ta nemi afuwarsu. Iya na tsaye tana kallon su. Kamar iyan ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce Ummi zo mana mai sallama. Sororo Ummi tai tana kallon iya. Ta ɗage kai ta kalli Mariya, Mariya ta ce je ki iya na kiranki. Sai ta tafi sannan a hankali ta ƙarasa gaban iya. Sharaf iya ta sa hannu ta riƙe hannun Ummi, sannan ta kalli Mariya ta ce to Allah ya raka taki gona. Ummi dai ba da ita kika zo ba. Kin san wannan, don haka a sauka lafiya. Mariya ta yi tiris tana kallon iya don ganin abin da take kamar almara. Maryam ta ce ban gane ba. Yarinyar da kika ce ba taku ba ce? Ɓacin rai ne yasa na faɗa haka. Ba zan bayar da ita a je a mata gurguwar tarbiyya ba ta tashi tana sa in sa da manya. Da haka ni zan riƙe Ummi. Ita kaɗai ya haifa. Na rasa ɗana ina buƙatar ganin jininsa a gabana. Cikin kuka Mariya ta ce don martaba Allah karki min haka iya. Ba zan iya jure zama babu Ummi a kusa da ni ba. Idan ma tafiya ce na fasa don Allah ki bani ‘yata. A'a, akan me zan hana ki tafiya? Haifarki ne? Na rasa ɗana balle wata ke? Allah ya raka taki gona. Ƙoƙarin ƙwacewa Ummi ta fara yi tana kiran sunan mama. Nutsu dan ubanki, iya ta yi mata tsawa. Yayan su Mariya ya shigo yana cewa su fito kar su yi rana, amma ya tarar da sabuwar dambarwa. Juyin duniya iya ta ce ba za ta bada Ummi ba. Mariya ta zube akan gwiwoyinta tana gosheƙen kuka akan iya ta bata ‘yarta. Ta dinga cewa mutanen da suka taru su saka baki iya ta bata ‘yarta, amma matan nan mursisi ta ƙi. Ummi na kuka, Mariya na kuka, yayan su ya hasala ya kalli Mariya ce ke tashi mu tafi. In dai ya ce su cinye, tashi mu tafi. Ya haika taimake ni, ba zan iya rayuwa babu Ummi ba. Dan Allah kar a raba ni da ‘yata. Dan girman Allah ku yi min rai. Da wanne zan ji? Na rasa mijina, ‘yar ma a ƙwace min. Dan Allah ku bani Ummi na. Sai dai ki kukan jini kuwa. A fusace daka Mariya tsawa ya ce ta wuce su tafi. Iya ta yi tsaki ta ce aikin banza, banda rashin tarbiyya, wai akan ‘yar fara take wannan abu. Sai a lokacin Idris ya shigo. Iya ta ce kai kuma mun yi magana ka ɓata min lokaci. Ɗauke ta ka tafi da ita inda na ce maka. Ya ƙarasa ba walwala zai kama hannun Ummi, sai Ummi ta rirriƙe iya tana wani irin kuka. Dan a rayuwarta ta tsani ko haɗa hanya ne su yi da Idris. Ta ƙarfin tsiya ya ɗauki Ummi tana kuka tana kiran mama. Mariya ta bi bayansu da gudu tana kiran ka zo ka bani ‘yata, ku bani ‘yata, ba ƙaunarta kuke yi ba, ku bani ‘yata, ya hai Maryam karɓo min ‘yata, ke shaida ce ba son Ummi suke ba. Cikin tausaya Maryam ta ce za ki kashe kanki ne?
In dai Ummi ce Allah zai kula miki da ita. Ta yi shiru tana kallon Maryam. Ana gobe Bashir zai tafi yake cewa Allah ga ‘yata da matata, Allah ka kula mini da su. Wuce mu tafi, su je su cinye ta. Ke ma kina da masu son ki. Awali ne ya bi bayansu da warin takalmin Mariya, dan takalmi ɗaya ne a ƙafarta. Hawaye kawai take. Can ƙarshen hanya ta hango Ummi tana ɗaga mata hannu tana kiran mama cikin hawaye. Iya ta ce ba dai ke tsagera ba, daga ke har yayar taki daidai nake da ku. Ummi ce dai tana hannuna, ba wani uban gado da za a raba. A baki ku cinye, gayya tsiya, arna a idi. Har suka je tasha jan kafa kawai Mariya ke yi, don ba ta gane komai. Hankalinta yana kan Ummi. Wace irin rayuwa Ummi za ta yi a wannan gida? Tana nan maya aka cika, balle kuma yanzu babu idanta. Kuma ya zama ba a yi rabuwar arziki ba. Allah ka kula min da ‘yata. Allah kar ka sanya ta ta lalace. Ubangiji Allah ka duba mini ita, ka tsare mini ita. Allah kai ka san dalilin da ya sanya ka karɓi mahaifinta ka raba ni da ita. Allah ka kula mini da ita. Haka ta dinga wannan addu'a. Jan abubuwan take kamar a cikin nan nauyin baccin da take fatan ta farka. Har suka shiga mota suka kama hanya, duk wata nasiha da Maryam ke mata ba ji take ba balle ta fahimta. Dan ji take kamar ta sauka daga cikin motar nan ta koma ta rayu da Ummi. Ta san Ummi wahala kawai za ta sha, dan iya ba ƙaunarta take ba. Tana da ta da cin zarafin da aka yi wa Ummi ya sake karya mata gwiwa, ta sake fashewa da kuka mai sauti. Idan ba za ki rufe mana baki ba a tsaya ki sauka ki koma. Ki je duk uban da za su yi miki su yi miki. Sai ka ce a kanki aka fara haihuwa? Duk cin zarafin da suka yi miki bai ishe ki ba? Ba dai ya bace? Su je su cinye ta. Ai tasu ce dama. Dangin uba suke da ɗa. Tun da ya fara mata masifan nan 'yan cikin mota suka yi tsit, sai da ya gama ake bashi haƙuri. Maryam ta san abin da Mariya ke ji, da haka ta rungume ta tana ta rarrashi. Haka tana ji tana gani ta bar garin da duka 10 da 20, ga rashin miji ga rashin 'ya. Ummi ko sai can dab da magariba aka saka yara suka raka ta gida, dan can gidan wata 'yar uwarta ta sa aka kai ta. Ta ci kuka ta ƙoshi, sai ajiyar zuciya take. Ana zuwa gidan da sauri ta shiga ta nufi ƙofar ɗakin su. Sai da ta tarar da shi da ƙaton kwaɗo da su Mariya suka rufe ɗakin da shi. Ta nemi wuri ta zauna a ƙofar ɗakin ta ci gaba da rera kuka. Babu wanda ya saurare ta balle ya kula da ita ya rarrashe ta. Sa'adatu ta yi sallama, ta kawo iya tuwon dare, ta aje mata suka taɓa hira, ta tashi ta fito. Tana dab da shiga sashenta ta ji ana binta a baya, ta tsaya ta wayoyi sai ta ga Ummi ce. Ke lafiya kike bi na? Dan Allah ina mama, har yanzu bata dawo ta buɗe mana ɗaki in yi sallah ba, sanyi nake ji. Sa'adatu ta yi shiru tana kallon Ummi. San bata ga dalilin da zai sa iya ta raba Mariya da ‘yarta ba. Ta san iya ba riƙe ta za ta yi ba, saboda tsabar mugunta da rashin imani ne. Ummi babanki ba za ta dawo ba, ki tafi wurin iya ki je ki kwanta, gari da sanyi. Ita ma maman ta mutu, ba za ta dawo ba kaman baba? Ba mutuwa ta yi ba, nan kusa dai ba za ta dawo ba. Ki yi addu'a Allah ya sanya ta dawo ta tafi da ke. Can inda aka kai ki kin ci abinci? Ummi ta girgiza kai, ta ce mama ta hana ni cin abinci a gidan mutane. Sa'adatu ta ce kenan wuni kika yi biki ci abinci ba? Tafi na kai wa iya abinci ki je ta zuba miki. Ummi ta ce to. Ta juya jikinta a sanye ta koma sashen su. Ta zauna a ƙofar ɗakinsa tana kallon ƙofar ɗakin iya. Kuka take a hankali tana jin kewar mahaifiyarta. Da yanzu mama ta mata wanka ta shafa mata mai ta saka mata kayan sanyi. Tana nan zaune a ƙofar ɗakin sanyi sai ratsa ta yake ga ƙananan ƙwari na binta. Gani ta an haske ta da fitila, ta yi saurin rintse idanunta saboda hasken fitila. Bai ɗauke fitila ba har ya ƙaraso kanta ya tsaya. Me kike yi a nan? Jin muryarsa ya sa ta tashi a razana tana ja da baya jikinta na rawa da ita duk wani namiji tsoro yake bata. Me kike a nan? Mama nake jira ta dawo. Kuma sai ki zauna a nan ga sanyi? Ki tafi ɗakin iya ki jira ta mana. Ta girgiza kai ta ce nan zan zauna. Wuce ki tafi da Allah. Ya yi magana cikin tsawa. Da sauri ta nufi ɗakin iya ya bi bayanta. Sai da iya ta ga Ummi sannan ta tana da yamma ta ce ya dawo da ita. Iya ta ce ke daga ina? A ƙofar ɗakinsa na ganta, wai mamanta take jira a wannan sanyin, maimakon ta shigo nan ta jira ta. Iya ta ce ka ji munafuka, an tsotso a nono. Amma a gaban idonki ai uwar taki ta tafi ta barki ko? Hashim ya ce kamar yaya ina ta tafi? Iya ta ce ai Mariya daga ita har ƴan uwanta ba su da mutunci. Zuwa suka yi suka tafi da ita, shine za su haɗa da Ummi na ce ba zai yiwu ba. In rasa ɗana sannan ita ma su tafi da ita, na ƙwace ta.
Ya yi shiru yana kallon Iya, ya ce, amma Iya, me yasa? Kin san bata shaƙu da kowa ba sai babarta. Ga mahaifinta Allah ya karɓe shi. Baka san rayuwa ba magajin malam. Mariya san ba ta da tarbiyya. Ba zan rasa ɗana kuma ta tafi da ‘yarsa ba ta koya mata mugun hali. Tashi ki miƙo mini kwanon can ki zo in zuba miki tuwo. Ummi ta kawo kwano, Iya ta zuba mata tuwon masara miyar karkashi. Sai dai Ummi ba ta son miyar karkashi. Ta jagwalgwala tuwon ta cinye samansa, ta bar guntun cikin tsoro ta ce, na ƙoshi. Iya ta kalle ta, ta kalli kwanon tuwon, ta ce, ni zan cinye miki sauran da kika bari? Ummi ta girgiza kai. To maza cinye shi. Duk ƙoƙarin da Ummi ta kasa cinye abincin nan. Iya ta dinga zaginta ta ce mata ta rufe ta ajiye, za ta yi maganin wannan sangarta da aka yi mata. Allah sarki marainiya Allah. Yanzu haka za a sa ‘yan nan a gaba a yi ta azabtar da ita. Ta yaya ma za a yi ta rayu a wannan gidan? Gidan da ake cin zarafinta, gidan da yake cike da miyagu. To, amma Hausa sun ce zakaran da Allah ya nufa da cara. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.